Wata ta ce vaginal infection baya jin magani. Ba wai baya jin magani ba ne, yanda ake amfani da maganin ne ba ma bin ƙa'idoji. Idan mutum zai sha magani, dole dole sai ya bi ƙa'idojin amfani da wannan maganin, musamman antibiotics, kafin su yi mishi aikin da ya kamata a ce sun mishi. Saboda akwai abin da ake kira antibiotic resistance. Na yi bidiyo kan antibiotic resistance, zan saka mana shi, and ya kamata kowa ya tabbatar ya kalli wannan bidiyon saboda zai matuƙar taimaka mana. So idan aka samu kin kiyaye waɗannan ƙa'idojin kika sha magani, zai miki aiki kuma zai warkar miki da matsalan ki. So bayan wannan akwai abin da ake kira recurrent vaginal infection, wato a samu vaginal infection ya ta zuwa yana dawowa, sai ya zo kin sha magani ya warke, ya ƙara dawowa bayan wani lokaci. So akwai abubuwan da zaki kiyaye waɗanda za su taimaka su rage miki yawan kamuwa da vaginal infections. Abu na farko shine ki tabbatar cewa ko da yaushe kin wanke hannunki kafin ki taɓa gabanki. Abu na biyu, ki guji cushe-cushe, ko kuma in ce ki guji saka abubuwa cikin gabanki. Abu na uku, ki guji saka hannu a cikin gabanki in the name of wai zaki wanke gabanki, zaki ciro abubuwan da suke ciki. Abu na huɗu, ko da yaushe idan zaki yi tsarki ki tabbatar kin fara wanke gabanki kafin ki wanke baya, and ki tabbatar kin wanke gaban da kyau, yanda idan kika wanke bayan ba za ki dawo ki ce za ki ƙara wanke gaban ba. And bayan hakan sai ki tabbatar kuma kin wanke hannunki. Abu na biyar, idan kika samu vaginal infection aka rubuta miki magani, ki tabbatar kin bi ka'idojin da likita ya baki na shan wannan maganin, ki sha maganin yanda aka ce ki sha, ba tare da kin tsallake ko kuma ba tare da kin daina shan maganin kafin lokacin da aka baki yayi ba. Abu na shida, idan kika je asibiti aka baki lokaci aka ce bayan lokaci kaza ko kuma bayan kin sha magani ki dawo, ki tabbatar kin koma. Abu na bakwai, ki dinga saka panties ɗinki a ruwan zafi from time to time. Ki tafasa ruwan zafi, ki haɗa panties ɗinki ki zuba musu ruwan zafi. Bayan ruwan ya huce da panties ɗin a ciki, sai ki wanke panties ɗin ki shanya. Sannan ki kalli bidiyon da na yi kan ƙa'idojin amfani da pants, shi ma zai taimaka miki. Abu na takwas, ki kiyaye zama da pants mai danshi, sa'annan kuma ki daina barin gabanki da ruwa, ko kuma in ce ki daina barin gabanki da danshin ruwa. Abu na takwas, ki kiyaye shan magani anyhow. Ba wai duk maganin da ki gani a gari aka ce miki maganin infection ne zaki ɗauka ki sha ba. Idan kika ji baki jin daɗi, ki je asibiti a rubuta miki maganin da ya dace da matsalar da kike fama da shi. Abu na 10, ki iya bakin ƙoƙarin ki ki guji splashes na ruwa su taɓa ki lokacin da kike amfani da toilet, ko kuma in ce ki guji baltsin ruwa ya taɓa miki jiki lokacin da kike amfani da toilet, musamman public toilet. Sai abu na 11, ki kiyaye sharing pants. Duk yanda kike da mutum, duk yanda closeness ɗin yake, kar ki kuskura ku yi sharing pants, kowa ya zauna da nashi. Yanda kika san jikinki naki ne ke kaɗai, haka ma panties ɗinki su kasance naki ke kaɗai. Idan kuma zaki je inda kike tunanin zaki iya buƙatar pants, sai ki tabbatar kin je da extra pants, ba wai ki je ki karɓi pants ɗin wasu ki amfani da shi ba. Allah ya sa mu dace.